Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo da sauran mu a wannan tasha mai albarka Africa TV 3, a shirin mu na Mu Taru Mu Gyara, wanda cibiyar Nasiha Foundation ta ɗauki nauyin kawo muna. Ina mana sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da karatun littafin mu na Riyadul Muhtasibin, yau za mu yi hadisi na 25 wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi inkari, ya yi aikin hizba na inkari akan kashe mata, matan mushrikai da kuma 'ya'yansu ƙananan yara a wajen yaƙi. Musulunci cikin tausayin shi da rahaman shi, wanda ba wani addini, ba wani tsari wanda ya zo da irin wannan, shine idan kuka je yaƙi ba a kashe mata, ba a kashe ƙananan yara. Wanda muna gani masu da'awan cewa su sun san 'yancin ɗan adam, sun san 'yancin mata da ƙananan yara, idan suka je kai farmaki a yaƙoƙansu da muke gani a wannan zamani, suna mai kan uwa da wabi, ba ruwansu da mata, ba ruwansu da ƙananan yara, jarirai ma an harba. Don haka za a kashe su ba tare da rahama ba. Amma musulunci addinin rahama ne. Manzon Allah sallallahu rahama ne ga talikai gaba ɗaya, musulmansu da kafirinsu. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Bi abi huwa ummi ya rasulullah. Manzo Allah sallallahu a cikin wani hadisi wanda Rabah bin Rabi' ya ruwaito radiyallahu anhu, wanda Imam Ahmad da Abu Dawud suka fitar, qala kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwatin. Shi mun kasance tare da manzon Allah sallallahu a wani yaƙi, fara an nasa mujtami'ina ala shay, sai ga mutane sun tattaru sun yi cincirindo a wani abu, a wurin wani abu. Fa ba'atha rajulan fa qala unzur ala ma ijtama'a haula, ka je ka duba me mutanen nan suka taru, me suka yi wa taro haka. Fa ja'a fa qala ala imra'atin qatil, sun taru ne ya rasu akan wata mata da aka kashe. Fa qala ma kanat hadhihi lituqatil, shi wannan bai kamata ta fito wajen yaƙi ba. Qala wa ala al-muqaddimati Khalid bin Walid, akan jagoran kwamandan wannan yaƙi shine Khalid bin Walid. Fa ba'atha rajulan fa qala qul li Khalid la yaqtulanna imra'atan wala asifa. Shi ka je ka faɗa wa Khalid kada ya sake yadda a rundunar shi a kashe mace ko kuma asif wanda yake ɗan kwadago ne. A yaƙi wani lokaci kakan tafi da yaran gidanka, ba yaƙi za su yi ba, saboda manya-manyan mutane da sarakuna da kwamandodi manya wanda za su yi musu hidima, su ba su ruwa, su ɗauko musu abinci da waye, su ja dabbobinsu suna yaƙi. To su wannan ajiyar ɗin ba a kashe su don ba su zo da niyan yaƙi ba, sun zo hidima ga mai gidansu, su don haka ba mayaƙa ba ne. To kada a sake kashe mace da ta zo ƙila ko don ta musu waƙa ko don ta kula da mara lafiyansu, so kada a kashe ta. Imam Ahmad da Abu Dawud suka rawaito anna wa lafdhu lahu wa fi lafdhi Ahmad fa qala ahadihim ilhaq Khalidan. A wani lafzi ya ce je ka riski Khalid, fa qul lahu la taqtulu dhurriyatan wala asifa, kada ku kashe dhurriya, wato mata da ƙananan yara kada ku yadda kashe su, wala asifan haka wanda yake wato dan kwadago ko kuma ma'aikaci. Wannan hadisi yana koyar da mu cewa tsayuwa da aikin hizba da umarni da kyakkyawan aiki da hannu daga mummuna, komai tsananin da ake ciki, ko lokacin yaƙi ne ko lokacin yaƙi ne, takubba suna yawo, wuta ana barin wuta, bai hana idan ka ga munkari ka hana. To idan ana zaune gidan, ana zaune lafiya gida a cikin kwanciyar hankali, ya za a yi ka ga munkari ka shuri kafanka ka tafi? Ka san abin da aka yi ɗin nan ya saba wa umarnin Allah, ka san Allah baya son wannan abu da aka yi, ka san yana fushi da shi, amma ka yi kaman ba a jikinka ba ka wuce. Wannan bai dace da musulmi ba. Cikin wannan za mu fahimci fa'idan cewa kashe mata kafirai wa'inda suka zo wato yaƙi ko kuma wa'inda ake yaƙi da mazajensu da 'ya'yansu yana cikin al'amarin da aka yi inkarin shi a cikin shari'a, kuma wanda za ka hana idan ka gani kashe mace da ƙananan yara a rundunarka ko.
Ko da kuwa maƙiyanka ne, dole ka yi umarni da cewa kada a yi, kada ka ba da wannan dama. Saboda musulunci da kake wa Allah da kake so a bautawa don shi ka fita yaƙi, ya hana ka ta harshen annabin shi, wato ɗan saƙon shi, manzon Allah Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Kun ga wannan hadisin ya ƙara ƙarfafa mana haramcin jini na musulmi. Idan aka ce kafirai ma wa'annan wa'anda ba su ji ba su gani ba, duk da abokan gaba ne, amma an zare wasu kuma sun fito yaƙi, an cire wasu, an ce wa'annan ba su da alhaki, kada a taɓa su. So ina ga wanda yake musulmi ne, yana cikin musulunci tsindim, za ka zo ka zubar da jinin shi? Ina ga cewa wanda za ka zubar da jinin shi ba don saba wa Allah da yi ba, ba don yana kafiri ba, a'a, don kawai ka anshi kuɗin shi. Allah subhanahu ta'ala ya kare mu daga zubar da ɗigon jini ɗaya ga musulmi. Zubar da jinin musulmi ana nufin kashe shi, amma kuma duk wani abu da za a mai rauni ko yankan shi, kai ko da duka ne za ka yi wa yaro a makaranta har ka zubar mashi da jini, duk yana cikin zubar da jini. Duk da cewa wannan ba na kisa ba ne, amma Allah baya son a zubar da jinin musulmi. Hadisi na gaba da za mu karanta shine hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu. Musulmi ya ihtisabi akan hana shan giya. Idan mun yi magana akan jini ne da kiyaye rayuwar dan adam, wanda shari'a ta zo daga cikin manufofin shari'a musulunci kare rayuwar dan adam, to haka kuma kare kwakwalwar dan adam. Don haka duk abin da zai juya mashi da hankali ya sa ya zama ya fita hayyacin shi, to musulunci ya zo da hana shi. Don haka dole a hana mutane akan shi. Don haka akan sai da giya. An Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu qala amarani rasul sallam an atihi bi mudiya wa hiya shafra, فأتيته بها فأرسل بها فأوهفت، ثم أعطانيها وقال أغد علي بها، ففعلت، فخرج بأصحابه إلى أسواق المدينة وفيها زقاق خمر قد جلبت من الشام، فأخذ المدية مني فشق ما كان من تلك الزقاق بحضرته، فشق ما كان من تلك الزقاق بحضرته، ثم أعطانيها وأمر أصحاب الذين كانوا معه أن يمضوا معي وأن يعاونوني، وأمرني أن آتي الأسواق كلها فلا أجد فيها زق خمر إلا شققته، ففعلت، فلم أترك في أسواقها زقا إلا شققته. رواه أحمد. Abdullahi bin Umar yake cewa manzo Allah sallam ya umarci ni in zo mashi da wuka. Na zo da ita, yasa aka fa'urhifat, aka wasa ta. Sannan ya bani ita, ya ce ugdu alayya biha, ta mu tafi tare da ita. Qala fa fa'alt, fa kharaja bi ashabihi ila aswaq al Madina, ya fita da shi da sahabbai suka tafi kasuwannin Madina, wa fiha zuqaqu khamrin, an akwai tuluna na giya wa'inda aka ziqaq, zik afwan, zik shine tulu wanda aka cika shi da wani abu na sha. Wanda an kawo wa'annan tulunan na giya daga Sham, sai ya ɗauki wato wuƙa ɗin nan, fa shaqqa ma kana min tilka ziqaq bi hadrati, fa shuq, sai sa aka tsaga aka keta abin da ke cikin wa'annan tukane ko tuluna, yana a gaban shi akai. Bayan yayi sai na ya bani, ya ce masa habbai ku tafi tare da shi, ku raka shi, ku je ku taimake shi. Duk inda kuka je kasuwanni kuka samu akwai tulun giya, ku tsaga shi ku zubar da shi bayan an haramta giya. Qala fa fa'alt, sai ce na je na yi, ban bar wata kasuwa daga cikin kasuwanni ba da wani tulu na giya face da tsaga shi. Wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa Abdullahi Ibn Umar ya yi kenan, ya fasa tulunan giya a cikin kasuwanni waɗanda aka kawo, domin Allah subhanahu ta'ala ya haramta giya kuma ya haramta sai da ita. A cikin wannan akwai halaccin wargaza da ruguza dukiya haramun, kuma babu wato biya ga wanda ya haka idan sarki ya yi ko shugaba ya sa aka yi haka. Don haka malamai sun yi ambaci cewa littafai na ɓata na kafirci ko duk wani abu wanda yake na ɓanna kamar giya, idan aka ƙona su ko aka talafa su ko gumaka, to babu biya ga wanda ya yi su, domin ba dukiya ba ce ta halas. Akwai abin da ake cewa dukiya a musulunci, akwai kuma abin da ko da dukiya ne ba dukiya ba ne. Alade, gumaka, giya da sauran duk kayan kiɗa, dukkansu ko da siyan su aka yi da kuɗi ba dukiya ba ce.
Don haka da za a zo a wargaza su, a ƙona su, ba a cewa sai mutum ya biya su, domin ba hasarar kuɗi ya yi ba, ɓanna ya kashe. Wannan shine tsarin musulunci. Amma wannan mutum zai yi ne a gwargwadon abin da shugaba ya umarce shi da kuma wa'anda aka umarta su yi wannan aiki domin gudun fitina. A cikin wani hadisi za mu ji manzo sallam ya yi umarni, ya yi ihtisabi, ya hana munkari da hannun shi, domin shi ne wanda yake da sulta, shi ne wanda yake da jagoranci, shi ke da gwamnati, kuma ya sanya cewa a je a yi haka ƙarƙashin jagorancin shi da hukuncin shi da umarnin shi. Yana nuna cewa mana waliyul amr, shugaba, ya ga damar ya wakilta wani da zai je irin wannan aiki. So wa'annan hadisai suna nuna mana yadda manzon Allah sallallahu alaihi bai bar wani abu ba da zai jawo wa mumini ko al'ummansa illa a addininsu ko a jinenansu ko a kwakwalensu, face manzon Allah sallallahu ya yi umarni da a daina wannan abun, ya yi hani daga gare shi, kuma ya yi umarni da a zo ma abun da yake shari'a ta yarda da shi. Allah subhanahu ta'ala ya sa mu dace. Wannan shine ƙarshen darasinmu na yau. Tambayan mu ta wannan mako ita ce: wani sahabi ne ke akan runduna ta yaƙi lokacin da aka kashe wannan mace a wajen yaƙi, wanda manzon sun ce a je a faɗa mashi cewa kada a sake kashe mace da kuma wanda yake ɗan kwadago? Allah subhanahu ta'ala ya ba mu rabo sa'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.